Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, al'ummar Nijar.
Allahu akbar, Allahu akbar, kullu nafsin za'iqatul maut.
Dukkan mai rai mamaci ne, ko a kashe ka ma ko kar a kashe ka ma, in lokacin mutuwa kai zaka mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fambita borey kaŋ yaŋ i wi, borey kaŋ yaŋ dan ta'addey wi, Irkoy day m'i yaafa, a m'i suuji. Dan ta'addey din mo, Irkoy day m'i halci, Irkoy day m'i halci nangu kulu kaŋ i go. Iri Niger soojey, iri ga ba araŋ ma mataki sambu borey din boŋ. Dan ta'addey din, i go ga hasaraw te iri Soŋay laabey din ra.
Saƙon Tusfulle Niger zuwa ga shugaban ƙasarmu mai daraja da 'yan ƙasa gabaki ɗaya, 'yan ƙasarmu waɗanda muka rasa a cikin jihar Tillabéri, Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa kwanciya hutawa ce.
Ina miƙa ta'aziyyata ga dukkanin kowa da kowa, ga 'yan uwa 'yan ƙasa 'yan Nijar, sakamakon wannan abin da ya faru na attaque waɗanda terrorist suka kai a cikin jihar Tillabéri, waɗanda suka iske mutane suna sallah cikin masallaci suka kashe mutum har sama da 40.
Zuwa ga 'yan uwan wanda suka rasa 'yan uwansu a cikin harin da 'yan ta'adda suka kai a jiya masallaci a cikin jihar Tillabéri. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji ƙan waɗannan bayi nasa, Allah ya sa sun huta, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan ta'addancin da 'yan ta'adda baki ɗaya.
Assalamu alaikum. Assislama fell-ak nana Niger, ttamattinana kul tatahat Niger. Daɣ tagga ta'ziya i marwan-nana, tcqaɣan-nana win hanin yanki wan Talabiri. Adaqqani nasan en ta'adda, daɣ ɣrem nasan, daɣ ssuq nasan, timudin lgmet, ganasan en ta'adda, tenɣitan keta. Gma ya daɣ Allah war asan iṣṣarf windi daɣ itidem, amaran Allah tga ɣana magal i windi daɣ en ta'adda. Allah tga ɣana magal nasan. Awdun kul wer ten dirsan. Atagin yakanana ketatdi, Allah tga ɣana magal ni. Amaran Allah tekfi shujit nana shɣurat. Addunya nkarci windi daɣ en ta'adda.
Ta'aziyya, ta'aziyya ga duka ƙasarmu Nijar, ta'aziyya kuma musamman ga waɗannan mutanen wanda aka kashe musu 'yan uwansu ko uwayensu ko abokaninsu ko wasunsu a jihar Tillabéri inda aka yi wannan attack na jiya-jiya nan.
Wannan abu ne mai ban tsoro, abu ne mai tashin hankali. Muna ta'aziyya ga wanda suka rasu, Allah ya sa kwanciya hutawa ce, Allah gafarta musu. Shugabanni sai a tashi tsaye game da al'amarin nan.
Ga dukkan 'yan Nijar da hukumomi da 'yan Nijar da mata da maza duka muna aika ta'aziyyarmu ga waɗannan 'yan Nijar da Allah Ubangiji ya karɓi rayuwarsu a jiya Juma'a a région kin Tillabéri waɗanda suka samu hari na 'yan ta'adda. Allah Ubangiji ya yahe musu, muna musu kyakkyawan zato kuma muna sa ran tsammanin cewa in Allah Ubangiji ya yarda, Allah Ubangiji zai gafarta ma waɗannan bayan Allah da suka saddakar za su je wurin addinin Allah. Allah Ubangiji ya sa can kwanakin su a ƙare.
Insha Allah, Allah Ubangiji ya sa kwance hutawa ce, Allah haɗa su da mala'ikun rahama. Allah Ubangiji ya sa sun huta, wanda suka yi saura Allah Ubangiji ya ba su tsawon rai mai albarka da yin nasara a fagen daga, insha Allah. Muna ta'aziyya, insha Allah, ga ƙasarmu gabaki ɗaya.
Al'ummar Niger, muna miƙa ta'aziyyarmu da dukkan al'umma garin ƙasar Niger da kuma ƴan jihar Tillabéri da al'ummar garin Fambita. Allah ya ji ƙan marigaya, Allah ya gafarta musu.
To yau dai sako ne gare mu na ta'aziyya zuwa ga al'ummar Niger. Mun ga 'yan Niger mun shiga cikin wani hali, har ma gwamnatin Niger ta ce ta ba da kwana 3 na zaman makoki bisa wani kashin gilla da aka yi na walakanci 'yan uwanmu na jihar Tillabéri, garin Fambita, da aka iske suna sallar Juma'a aka yi musu wannan kashin gilla. Muna mika ta'aziyyar mu ga 'yan Nijar gaba ɗaya, kuma Allah sa jami'an tsaro za su bi waɗannan mutanen har su gane su waye suka aikata wannan aikin, su ma a yanke musu hukunci daidai da laifin suka aikata. Wannan saƙon ta'aziyya ne muke mika ma 'yan Nijar.
'Yan uwa, muna yi ma kowa sannu da wannan alhinin da ya faru a Fadimi a cikin jihar Tillabéri. Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta. Waɗanda suka yi ba su san me yasa suka yi ba, waɗanda aka kashe ba su san me yasa aka kashe su ba. Allah ka isar mana ga waɗanda suka aikata wannan aika-aika.
Sai nasiha kaɗan zuwa ga waɗanda za su ɗauka wanga abun su yi ta yaɗawa su maida shi abin izgili ga ƙasarmu. To ku ji tsoron Allah, ku san lokacin su ne ya yi. Kullu nafsin za'iqatul maut, kuma lokacin ku an yayi, babu mai tsaya daga cikin ku a nan duniya. Kai da zaka zakuwa ka maida abun izgili, kai ma a lokacin kai ba za ka zama saman duniya ba. Allah ka shiryar da mu, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya, Allah ka ba ƙasar mu zaman lafiya, Allah ka tsare mu na shugabannin mu masu albarka da FDS kin mu.
Allah ya kare ƙasarmu.
Daga duka wani ɗan ta'adda. Allah ya kawo zaman lafiya da tsaro. Shugabanninmu muna kira a tashi, a tashi a yi tsaro, a ɗauki sojawa, a sai kayan yaƙi. Tsaro shine komi a tafiyan haraka, a tafiyan ƙasa.
Allah ya kawo mana ƙarshen wannan ta'addancin da 'yan ta'adda baki ɗaya.
Mun gode, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, alhamdulillah, sai mu ce tare tare yau hakan mu tana ga cimma ruwa, alhamdulillah. Yan uwa, kamar bisa ga wanda za ku gani, ba da ɓata lokaci ba, wannan image da za ku gani, ina nema da Allah ya yi mana partagen bidiyon na ai liking. Alhamdulillah, volume est bon. Ai partagen bidiyo, yan uwa, ai liking. Kamar wanda za ku image da za ku gani na zinariya, ina so in tabbatar muku da cewa faɗa inda duk kana faɗa da argument, to alhamdulillah kai ke da gaskiya. Kai faɗa da argument. Mun sani ba za mu imma Turawa idan za mu yi faɗa da su tar a tar ba, amma faɗa da argument mun san da ba za su imma ba, saboda mu ke da gaskiya, mu aka cin haƙƙin mu, mu aka tauye mu haƙƙin mu, mu ke da gaskiya. Kuma yanzu mun ɗauko dosu suka na cewa insha Allah za mu zuwa akan argument, kuma insha Allah za a ci nasara, kuma nasara ana gaci. Wannan da kuke gani réserve d'or na Faransa. Kusan duk zinariyar da Faransa ke ɗauka a ƙasashen nan namu na Afirka, adanawa na Hausa suke ba taɓa kai gare ta ba, adanawa na suke yi. Yanzu alhamdulillah makasudin rashin wa'annan ƙasashen namu yanzu ya sa talaucin tattalin arzikin ƙasar Faransa ya sabko, har sun buɗe réserve d'or ɗinsu ana ta wantare. Ni an wantar tun da an kira ƙasashen duniya, duk ƙasar daga so ta zo a saida mata. Abinda tun 1960 ko in ce 1950 shina aje, ba taɓa taɓa su ba. Sai yanzu nan rashin wayannan ƙasashen namu. To mi mu za mu ci abincin mu gode ma Allah. Kenan mun gani ke faɗa da argument shine daɗin faɗa in kana da argument. Inda duk kana da argument kana faɗa, to zaka ci nasara bi iznillah. In ba ku manta ba, a ƙasashen Afirka nan, in aka ce ƙasashen Afirka a zinariya, su da Afirka ita ce ta ɗaya, Ghana ta biyu, Mali ta uku, Burkina Faso ta huɗu. To kun ga mu a ƙasashen mu na AES muna da ta uku, muna da ta huɗu. Gaskiya ban san Nijar a wani position take ba, amma waɗannan ƙasashen su ne: Mali ita ce ta uku, Ghana, Burkina Faso ta huɗu a zinariya a ƙasashen Afirka. Kenan kun gani wannan matsalar ita ta kama Faransa wannan abun. Yanzu gashi nan mu farko in muna magana muna cewa dukiyar mu ta Turawa ke ɗauka, wasu na ganin kamar haukan mu, waɗanda Allah Ubangiji ya sa Allah shaƙe musu kai, waɗanda kanun sun ka shaƙe da bauta. In ba bauta ba, Allah na tuba, ka kai mutunan ga da kake zinariya ga babu inda aka yi da zinariya a ƙasar Faransa. Ba su da ita ƙasa, ba su da, amma sun yi kowa da réserve d'or na Faransa na zinariya. Ina suka samu ta? Ta ce aka ɗauka. Yanzu ba kuma ta bar kamar da ko gani kwanaki Mali ta amshe wani wasu kiluruwa da yawa na zinariya ga wani société na mi sunan ƙasa ga da suka amshi, waɗanda an kai da ba bisa ka'ida ba. To yanzu waɗannan ƙasashen namu, in ba ku manta ba kuma kun gani Ibrahim Traoré su tun da daɗewa zinariya su ma duk wanda suka ta Mali ta ƙasar su duka nan suka aibatar da ita, komi da komi nan da ake yin ta zinariya mu yanzu ba ta hita. Nijar ma haka, in ba ku manta ba kwanaki General Tchiani ya je ziyara wurin wani zinariya da aka ce ma Samira ko ina. To alhamdulillah, to wannan wani sinyi ne yake bamu, shi ke bamu cewa alhamdulillah wannan haƙa da muka yi za ta cimma ruwa bi iznillah. Maganar nan da muka daɗe muna son mu gani ta kuɗin mu na AES, waɗannan abu shine ke bamu cewa kuɗin mu na AES insha Allah suna ta yi, saboda duk ƙasar duniya da za su hidda kuɗin su da zinariya ne ake garanti. Zinariya ita ce garantin kuɗin ku, in kuna son kuɗin ku su yi garanti, zinariya ita ce za a garanti da su. To muna da zinariya ƙasashen mu, sannan akwai muna da komi, muna da ƙasashen namu bi iznillah. To yanzu hakan ga da kuka gani waɗannan zinariya tamu da muka su take ba ta hita, insha Allah idan muka hidda kuɗin mu su za su sa kuɗin mu su yi balar, saboda ba mu hidda zinariya tamu ba, tana nan aje ga ita za mu garanti da ita. Kenan dan haka har yanzu ƴan uwan, abinda waɗannan shugabannin ke nema goyon baya, kada mu dibi cewa an daɗe, no, ba duka faɗa za ka yi kai ka ci ribar ta ba, amma kana yi saboda na bayan ka. Shi ne wannan mu gano, kar mu dibi cewa yanzu yanzu mu haƙa kuma yanzu yanzu mu cimma, mu gina mu haƙa rijiya, yanzu yanzu mu cimma ruwa mu sha. A'a, ba haka bane. Gina rijiya ka iya ka fara, ba san lokacin da zaka cimma ruwa ba. Amma mu yi haƙuri insha Allah, mu ba wa'annan shugabanni dama. Muna nema ga Allah, mun san da cewa in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, wannan ɗan lokaci mai zuwa kalilan za mu ga wannan nasarta wa'annan kuɗi na AES. Kuma bi iznillah kuma projet tana nan bisa, kuma za a yi su insha Allah. Dan duk yadda muka yi faɗa, idan ba a hiddo kuɗi wa'annan ba, to faɗa banza da hita, ba mu ci nasara ba. Idan muna faɗa da Turawa sai mun hidda wa'annan kuɗi namu na AES sannan muka ci nasara. Saboda duk yadda za mu yi da su, duk yadda za mu yi da su, idan muka hiddo kuɗin mu, mun samu independence mu ga hannu.
Ga kuɗin mu namu ne, kuma garantin su shina wajen mu, komai da kuɗin mu yana gare mu. Kenan alhamdulillah. Abin da duk kake so in zaka zakkuwa sayayya, ka canza kuɗin mu ka sayi, in ba ka so ka koma. Ba yanda za ka yi kai mu wani abin da kuɗi. Ga ƙasashen da kuke gani, mu namu in Allah ya yarda ba irin waɗannan kuɗi da kuka gani kamar na Gine ko namu kuɗi za su garanti bi iznillahi. Saboda ƙasa uku ne suka haɗa ƙarfi suka yi su, kuma ƙasa uku ɗin ga abubuwa na arziki na ƙasa kowane iri muna da. Kenan alhamdulillah, mi muke jin tsoro? Allah Ubangiji ya kai mu.
Mun gode da kallon wannan bidiyon. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a kowane lokaci. Mun gode.